Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin za mu tattauna ne dangane da wayansu al'amura da yake faruwa a benin al'umma, musamman ma abin da ya shafi al'ummar musulmi. Ganin haka ya sa muka ziyarci babban malaminmu da ke nan jihar Kaduna, Dr. Ahmed Abubakar Mahmud Gumi, domin mu tattauna da shi. Kuma kowa ya riga ya sani, a Dr. malamin addini ne na musulunci. Akaramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun same ka lafiya?
Alhamdulillah ya jama'a.
Masha Allah. Akaramakallahu, za mu tattauna ne dangane da wasu batutuka guda biyu.
Ato.
Batu na farko, dangantakanka da sauran malamai na Najeriya, musamman ma malamai da ke nan arewacin Najeriya, ba zan ce Najeriya gaba ɗaya ba, saboda idan muka duba za mu ga mafi yawancin abubuwa da ke faruwa, idan aka ce wani abu ya faru, ka fito ka yi magana, to akan samu, bari yi amfani da kalman Turanci, attack daga mafi yawancin malaman arewacin Najeriya ne. Kuma abubuwan da ake tattaunawa abu ne wanda yake ya shafi addini. Alhamdulillah, akwai sauran malamai a duniya, a kuma Afirka, a kuma ƙasashen da ake jin Hausa. To amma ba mu cika ji suna ainihin ƙalubalantanka da wayansu abubuwa ba fiye da ainihin yawanci malamai 'yan uwanka na nan Najeriya kuma na arewacin Najeriya. Mu ɗauka misali tun daga issue abin da ya shafi security ko kuma siyasa da makamantansu.
Haka.
Kakan fito ka ba gwamnati shawara ko kuma ka yi wasu batutuka, kuma ka kafa hujjojinka da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a abun tambaya a nan, a matsayina na mai aikin jarida, ba malami ne na addini ba.
To.
Me yasa mafi yawanci idan ka yi magana sai ka ga malamai 'yan uwanka sun kalubalance ka ko kuma sun yi attacking ɗinka akan wannan abubuwa, wanda ke kuma amma daga baya kuma wa'insu abubuwan sai kuma su bayyana bayan ko da shekara 1 ko shekara 2 a cikin ababen da kake faɗa, musamman abin da ya shafi security da makamantansu? To wannan shine tambaya ta ta farko.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To hakika abin da ka faɗa, wato kamar dai taliki ne ma ba tambaya ba.
Na'am.
Domin abin da za mu lura, arewancinmu nan, har dai mu mutanen a musulman arewa, a ƙasan nan gaskiya muna baya ƙwarai.
Na'am.
Kowane fanni, ilimi, tattalin arzikin ƙasa, haɗin kai. Yanzu dai kuma a Najeriya ba inda ya fi rashin kwanciyar hankali kamar ƙasashenmu. Sawa'an nan ne a arewa ta yamma ko ta tsakiya ko ta gabas, ba inda ya fi tashin hankali kamar mu. Ashe kenan mun ci baya ƙwarai da gaske.
Haka.
Saboda haka babban mamaki ba ne. Daman kamar yadda Ibn Mubarak, wani cikin tabi'ai, yake cewa hal afsada dina illa al-muluku wa ruhbanu su'in wa ahbaruha. Shin akwai abin da ke bata addini banda muyagun shugabanni, sai kuma muyagun malamai da kuma masu ibadata? In al'umma irin wannan wadda ta ci baya a kowane fanni na rayuwa, to ya kake tsammani malamanta suke? Ai su ma sun ci baya ne. Da ba su ci baya ba ko da ba haka muke ba. Domin su malaman nan kullum su suke mutane wa'azi, kullum su suke tare da mutane cikin masallatai, cikin ina, cikin ina. To wa'azinsu da abin da suke wa mutane, to shine kaga inda al'umma take. Inda kuma mun samu mutane wanda suka san me ya kamata a gaya ma mutane, me ya kamata a lura da mutane, me ya kamata a nuna mutane haɗin kai da runguman juna, to za ka ga mutane sun rungumi juna. Amma kowa ya ja abin nan nama da wuƙa, ya ce shi ne sarki a ɓangaren shi, to shi yasa ya kawo wannan rabe-raben. Amma in ka lura, mutanen kudu su suna da ɗan haɗin kai, kuma suna da alƙibla. To ni kullum lokacin da ka ji na sa baki ne magana, To wani abu ne da zai cuci ƙasan nan kuma zai cuci al'umman nan. In kai maganan siyasa, to ba kowane malami ne Allah zai ba shi ikon sanin 'yan siyasa ba. Ka gane? To in ka ga ɗan siyasa da bai dace da al'umma ba, zai kuma kawo mata cikas, shiru laifi ne. Gara ma ka faɗa mutane kar su yadda, dan nan gaban an zo ana cewa ba za a ce malamai kun shiru ba, kun gani.
Haka.
Na ɗaya kenan. Maganan tsaro, maimakon mu zauna cikin gidajenmu mu naɗa hannunmu muna jiran wani ya muna, wallahi ba mai gyara muna wannan ƙasan sai mun tashi da kanmu. Duk haɗarin abu sai mun tashi da kanmu mun nemi abin da ya sa muka sa bakinmu cikin maganar tsaro. Ba wanda zai gyara maka tsaro. Yanzu nan nake muke na zo sallan azahar, wayansu makiyaya guda biyu suka zo a nan daga tollgate. Yan sanda suka ce ku sauko, ku sauko daga motan haya. Mun saukar da ku ne don ku makiyaya ne, kuma kun ci sa'a ku tsofaffi ne, da mun daddake ku.
Haka kawai suka gaya mu.
Yau din ne yanzu yanzu nan haka. To cin zarafin mutane har sun kai suna bore, har sun kai suna jima al'umma don abin da suke gani. Shine muke ƙoƙarin faɗakar da al'umma, mu nuna musu akwai haɗari fa. Mun sauri wannan al'umma mu riske ta, domin ba mu yadda za mu yi, dole sai da makiyaya. To kaga kenan. In kuma irin abin da ya faru na wannan, ai in ba mu tashi muka tsawata cewa kada wani ya sake ɗaukan doka a hannun shi ba ya kashe wani, to me ƙasar nan za ta zama? Me za ta zama? Kakka laɓe da wani abu, kakka laɓe da wani abu ka ɗauki doka. Wato na ɗaya ma ka rena hukumar ce, domin ba hukumar da za ta yadda tana da mulki a wuri kuma wani ya ɗauki doka a kai. Ka rena hukuma ce kafin ma wani abu.
To ko da hukumar ba ta yin abin da ya kamata ta yi?
Ko da ba ta yi, ba kamata mutum ya ɗauki hannu ya sa ba.
Na'am.
Don me? In an bar kowa ya ɗauki ya sa hannun shi doka, shi kenan abin da ake kira anaki. Domin kowa zai iya tuhuman wani da wani abu ya kashe shi. To wannan ne muka gani, wannan fasadin da zai zo a kan shi, wanda ya kai ga koda kafirci aka ce mutum ya yi.
Akramakallah idan Na'am.
Allah yake cewa wa man kafara ba da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ko da kafirci mutum zai yi, inda zai tsirar da shi daga halaka, to an yadda yi. Duk abin da Allah ya haramta ci, inda zai tsirar da kai daga halaka, an yadda. To in muka yi shiru, al'umma ce za ta halaka, don kowa zai liƙa ma wani cewa ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah ko ya zagi kaza ko ya kaza, ya kashe shi.
Kamar yanzu ake ta ikirarin cewa ana hacking ɗin account ɗin mutane tunda abu ne zo da zamani.
Za a iya, za a iya,
Eh, a ce ai gashi abin da ya ce.
za a iya, za a iya. To wannan ne muke ƙoƙarin, wannan fasadin muke ƙoƙarin karewa, kuma da sauti mai ƙarfin sauti cewa bai halatta wani ya ɗauki doka a hannun shi, duk yadda aka yi, duk laifin da aka yi.
Akramakallah, idan muka duba a musulunce da addinance kuma irin na musulunci ɗin, dukkan ku Ƙur'ani kuke karantawa. Sannan kuma dukkan ku hadisan manzon Allah kuke kawowa a matsayin hujjoji. Misali a abin da yake faruwa ɗin nan yanzu, ka yi bayanai kuma ka kawo hujjojinka a addini, a ƙur'anance da kuma hadisance da makamantansu. Sauran malaman su ma sun kawo inda suke kore naka kenan, su ma sun kawo hujjojinsu a ƙur'anance, a hadisance. Tambaya ta a nan shine, shin ƙur'ani ne ba a gane ba ko a hadisin ne ba a gane ba, da bayanin wannan ya ce kaza, wannan ya ce, kuma dukka dai dukkan kusaloli guda biyar ake, kuma duk ran juma'a akan je a jagoranci mutane sallah?
Eh, to ai ka san wurin mutum zai iya jawo maka ayar da abin da take magana ba kenan.
Na'am.
Bari baka misali.
Na'am.
A aya tana iya zuwa ta yi magana kan abu kai tsaye, kuma tana iya ta yi wani shagube kan abu.
Haka.
To wanda ya kawo aya kai tsaye kan matsalar shi ke da hujja, ba wanda zai fitar da ma'ana daga wata aya wanda ya ce an yi wani ɗan ishara ko an yi wani shagube ba. Bari baka misali yanzu nan. Allah ke gaya mana wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Lalle lalle za ku ji miyagun maganganu, cutarwa daga baki. Tasma'una, za ku ji, ji
Ji na kunne.
na kunne, za ku ji cutarwa da yawa daga wanda suke gabanin ku wanda aka ba littafi, wato Yahudu, Nasara, da min alladhina ashraku, da wanda suke ma mushrikai, ba ruwansu da addini, maguzawa.
Za ku ji. Ba shi na ake magana ba? Ya Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaku. In kuka yi hankuri kuka ƙara taqwa, fa inna zalika min azmi al-umur. To yana daga cikin wannan tabbataccen al'amura. Mafita daga cikin wannan zage-zagen da wannan, ku yi kunnen uwar shegu, ku ci gaba da addinin ku. Kaga Qur'ani na muna magana irin wannan kadiya.
Anan Qur'ani yana cewa kawai ayi haƙuri ne.
A kau da kai.
A kau da kai. Abinda Qur'ani
Ayi kaman abun nan, wai za khataba mul jahiluna qalu salama. Daman jahilai sun zo maka da magana ka ce salam, shikenan. To wace aya zaka kawo kuma ka ce a'a an ce kai kisa? Sai dai kai kame kame. To kaga kenan haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai su kuma kaman katuwar gona ce, sai abin da kake so zaka ɗebo. Akwai sahihi, akwai da'ifi, akwai hasan, akwai iri-iri. Sannan shi kuma hadisin kanshi annabi ke cewa taitu jawami alkalim, an bani kalmomi wanda suke dunkule masu ma'anoni. In yayi wata magana har sahabban masu sun tambaye me kake nufi. To yaushe yaro zai jawo hadisi kawai ya fassara? Da ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai abin da ake kira sunna. Sunna shine ba hadisi ba, ba Qur'ani ba, me yake gudana a daular musulunci, ina ne yake gudana mutane su ɗauki doka a hannunsu?
No.
A ina? So ashe yau in ka ce a ɗauki doka a hannu, yau kai ka kawo wani abu wanda mutane ba su sani ba. Kakka laɓe da wani abu. Wannan cewa laɓewa da son annabi, duk wannan wani alama ne mutane suna son annabi a ƙasar nan, wani alama tunda ba sa da riƙe gaskiya da yaudara da cuta da komai, suna suke son manzo. Wannan duk an laɓe ne da shi.
Me gaskiyar maganar cewa in dai har kana son annabi to kai mishi biyayya, kai da'a gare shi?
Ai shine ba ma son ma annabi, son Allah yana sama da son annabi, domin Allah ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani sun fi son Allah akan komai. To Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In kuna son Allah da gaske to ku bi manzo. Amma kawai ka zo ka laɓe kai kuma ka karya dokar shi. Yanzu da wannan lokacin Sardauna ne wannan zai faru ma wani ya ce ya ɗauki hannun shi ya kashe wani, ba zai yiwu ba. To shine ake dubawa, ba wai maganar abin da suka yi din ba. In abin da suka yi ne Allah ya gaya mana za mu ji zagi iri-iri da wulakanci iri-iri. To kaga yanzu manzo Allah alaihi salatu wassalam kaura yanzu tun daga hijira ma kenan, shekara 1443 yau muke. To ya shekara 10 a Madina. To in ka cire 10 a cikin wannan, cikin 43, kaga 33 ko? To yau shekara 1300, 433 da rasuwar shi, amma har yau ana zagin shi. Dan me? Dan ɗaukakawa da Allah ya mishi. Mutane nawa bayan shi an mamance da su gaba ɗaya, ba ambatan su. Inna shani aka huwal abtar, wato wanda ke ƙiyayya da kai shine Allah tsinke mishi bato da zuriya da komai. Ai alamun wannan zagin alamun daga daraja ne. Me kuma wai za su zagi? Lalatattun mutane za su yi zagi, da abin ba za ka hana su zagi ba.
Amma akramakallahu, kafin mu je tambaya ta ƙarshe, idan muka duba a musulunci an ce ba a bar komi ba. Komi akwai yadda Allah ya ce a yi, manzo kuma ya zo yi bayanin yadda za a yi.
Haka.
Idan yau aka ce ɗin an zagi manzo, menene hukuncin shi?
Yawa, sai ka duba a wani lokaci.
Ok, akwai lokaci ma kenan.
Akwai wani lokaci. Misali yanzu an kama mutum yana zina, mutum huɗu suka kama shaidu yana zina. Akwai abin da musulunci ya ce a yi ko?
No.
Amma yanzu ana iya yi?
Ba a yi.
To shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yunqadanna ural islam urwatan urwa, za a dinga warware musulunci a hankali. Farkon abin da za a warware hukunci, za a zo ba mai hukunci, sai mutane su riƙe abin da ke bayan wannan hukunci har su zo mafin da za su riƙe sallah, har sallah ita ma ta zo ta kubuce.
A daina yin ta.
Sallah wato za a yi yin ta, an ce mace za ta yi sallah da haila.
To.
Wato fiqihun sallah zai zaɓace. So ba mutane su yi ta sallah ba su da sallah. To Sai ka duba kai a wani zamani kake, domin Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku iyakan da za ku iya. Idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. In an ce ku yi abu, ku yi abin da za ku iya. Allah ba zai, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kama rai sai da abin da za ta iya. Misali yanzu, lokacin manzo Allah alaihi salatu wassalam sun iya jihadi da takobi, sun iya yakan Roma, sun iya yakan Fursa. Yau za mu iya yakan Amerika da Rasha? To Allah ba zai kama mu da shi ba, zai kama da abin da za mu iya. Amma za mu iya tsayar da sallah, za mu iya tsayar da sallah, za mu iya tsayar da tauhidi, za mu iya karatu, iqra, domin karatu yana cikin ibada, za mu iya hajji, za mu iya abin da za ka iya, Allah zai tambaye ka. Aka ce at-taklif, wato ana kallafa mutane bil istita'a, kan abin da za su iya. Ka'ida ce a shari'ar musulunci, ba a taɓa cewa mutum ya yi abin da ba zai iya ba. To wanda ya zagi manzo yau baka iya mai hukunci
a wannan zamani da muke
tunda hukumar da ake zaman lafiya ake lallaba ta, ita a wurinta ba laifi ba ne. Sai ta yi laifin, sai ta yi dokan cewa to zagin manzo yana da laifi kaza, zagin manzo yana da laifi kaza, zagin annabawa yana da laifi kaza, zagin Allah yana da kaza kaza. In ta yi wannan dokan, ita kuma ita za ta Hukunta.
hukunta.
In kuma ba ta yi ba, ba da zaka da ita. Kamar yadda ba ta yi sauran hududi ba. In an ce wasariq wasariqatu faqdu aydihuma jazaan bima kasaba, barawo me aka ce a mai? A yanke hannu. An yanke ma ɗaya, ina ji na biyu ma a Zamfara. Amma an sake an kasa ne.
Tun daga nan ba a ƙara ba, Shiru kake ji kuma ba kuma akwai barayin aiki.
A'a, ba zai A'a, ba yanzu ne ma ake sata. Ba za a iya ba. Ba za mu iya hudud ɗin nan ba, na yanke hannu, na jefe mazinaci, na kai kisas ma ya ka kare kisas. Wannan ya kashe wannan. To rauni yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Mafi karanci saboda haka abin da za mu yi, mu bi wannan shi nasiha. Na ɗaya, mu yi ilimi. Mu san tauhidi na musulunci kada kubuce, mu san sallah kada kubuce, sannan kuma mu haɗa kanmu. Kada maƙiya su yi amfani da musu wargaza musu cuce mu.
Wai suna ganin kamar a wannan abu da ya faru da har aka ɗauki doka, ai kamar haɗin kai ne da wasu malamai suka fassara kenan, tun daga shi ɗan izala, ɗan ɗariƙa, ɗan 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 ɗan, duk an haɗu an ɗauki mataki akan ita wancan misali.
Haɗa kai ne akan ɓarna. Haɗa kai akan ɓarna. Bisa misali yanzu, mulki na hannunmu ko? Mun haɗa kai mun samu mulki. To da mu da 'yan kuduwa suka fi moriyar mulkin?
Eh, a zahirance da magana da yake fita a bakin al'umma, 'yan kudu.
Ba a zahirance a ɗan kudu. Daga hanya daga Abuja zuwa Kaduna ma yanzu baka iya bi, ba ta da kyau. Amma za ka iya cewa daga Lagos zuwa Ibadan haka take? To ashe wai dan mun haɗa baki akan gaskiya ne ko mun haɗa baki akan ɓarna? Haɗa bakin mu akan ɓarna bai haifan muna da ɗa mai ido. Dole mu haɗa baki, amma akan me? Akan gaskiya. Shi Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku ruku da igiyar Allah, ba ku da igiyar shedan ba. Domin duk abin da za mu haɗa baki akan kowa ya kashe wani, to ai mun saba ma Qur'ani, mun saba ma sunna, mun saba ma sunna da kuma ijma'in malamai.
Amma Akar makalla, idan muka duba mukan gani, ko da duk ba mu je ba, mukan gani a labarai haka, social media da makamantansu, akan zartar da hukuncin kisa a musamman a ƙasar Saudiya.
To ita kuma hukumar ne ta ce ni dokar ƙasar nan dokar shari'ar musulunci ce akan mazhab na Hanabila. Saboda haka in ka shiga Saudi Arabia yau, ka shiga akan dokar musulunci yadda Hanabila suka fassara ta. Saboda haka in ka je da ƙwaya sun ce kisa ne. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu wa yusallu. Saboda haka su kashe mutum dan ya ɗauko ƙwaya. Amma in ka je Egypt, duk ƙwayar da ka ɗauko ba su kashe ka ba. In ka je Pakistan ba su kashe ka ba. In ka je Yaman ba su kashe ka ba.
Amma kana ganin wannan abun inda a Saudiya ne ya faɗo a shi a tafarki na Hanabila ɗin nan, me hukunci?
In a Saudi Arabia ne kafira ta wannan, ba su kashe ta ba. Yana da wuya su kashe ta, kuma yana da wuya ma ya yaɗu. Domin ma wani abu fa, shi ana son musulmi kullum ya zama adili, kunu qawamina bil qist shuhada lillah. Kun ka zama masu gaskiya. Yariyar nan da ta yi wannan ɓatanci, a kasuwa ta yi? A kasuwa? Ba kasuwa ta yi ba. A WhatsApp group ne tare da
Yan group ɗin nan.
'Yan group nasu. To wanda ya ɗauki ma maganar ya kai ta waje, To ya saba mu Qur'ani. Domin Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi, da sun ji wani al'amari ko na aminci ne ko na tsoro sai su yaɗa shi, walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da sun mayar wa manzo ko sun mayar ma abun nan shugabanni, to da an san makaman zaren. Ashe wannan da ta tura wannan su suka ji abin da Qur'ani ke ce musu, kada ku yaɗa shi, me za ku yi? Ku kai wa shugabannin makaranta. To tabbas in kun kai wa shugabannin makaranta, Allah ya ce muna za a samu wanda zai san mafita daga wannan matsalar.
No.
To sai suka yaɗa shi cikin gari.
An yaɗa barna ke.
Sai yaɗa barna.
Allah shi kyauta. Akan
To kaga suna aiki da Qur'ani.
Bari mu je ga tambayar mu ta ƙarshe, ta ce ta biyu. Masu kallo, za ku yarda da ni, iyayenmu, bari ba da misali da kaina akan makallawa. Ni yanzu shekara na 52. Na tashi an karantar da mu cewa idan ka ga babba da kaya baka karɓe shi ba, to sai Allah ya babbaka ka wuta. Mu wannan abin da aka karanta da mu a makarantar allo ma kenan. To sai ya zama duk inda muka ga wanda ya girme mu, ba ma wanda ya haife mu ba, rigegeniya muke yi mu ɗauki kayan mu kai mishi gida, kuma muna murna domin an gaya mana cewa Allah zai samu aljannan muka yi haka.
ana
Wannan abin da aka karantar da mu kenan muna yara.
Allahu akbar. Tarbiyya ke.
Sannan kuma aka ce ko da ya ba mu kuɗi kar mu karɓa.
Kada ku nan.
To da shi muka tashi. Na biyu kuma an karantar da mu muna yara cewa idan mutum babba ne kaga ya faɗi magana wanda yake kai ka san gaskiyar maganan ga take, to kar ka kalle shi ka ce ƙarya kake yi. Mu an karantar da mu wannan. An ba mu wannan tarbiyyar muna yara. To a yau a kar lawo ba mu sani ba menene ya kawo gurɓacewan zai a kalli malami. Zan ba da misali da malamai guda biyu, ɗaya yana raye, ɗaya yana kabari, Allah ya ji kanshi da rahama. Wanda yake raye babanmu kakanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama.
Eh. Amin amin.
A yanzu haka da zaka buɗe wasu shafuffuka na social media sai ka zubar da hawaye. Saboda zaka ga yaro ɗan shekara 18 ko ɗan shekara 20 ko 30 ƙasa da haka ya ƙunduma mu wa'annan malamai guda biyu zagi. Wanda yake kila tun kafin a haifi baban shi wa'annan malamai suke karantar da addini. Ba ma shi ba, tun kafin a haifi mahaifin shi wannan malamai suke karantar da addini. To a nawa tambaya na shine, laifin nan naku ne malamai da kuka kasa ainihin ƙara fahimtar da mutane mahimmancin girmama na gaba da kai, ko kuma a'a laifin iyaye ne suka kasa ba 'ya'yansu wannan tarbiyya na girmama na gaba da kai, wanda yake sai ka ga malami wanda yake an ce malamai su ne magada annabawa, amma ka ga mutum ya fito yana kunduma ma malami zagi. Ko da misali a ce ɗauka malamin ya yi kuskure ne, amma sai ka ji wa'yansu ma daga cikin malaman yan uwansu masu ƙananan shekaru ka ji suna ambatan wasu abubuwa wanda ke tarbiyya bai kawo wannan ba.
Gaskiya.
Ina ne wannan abin ya samu asali?
To gaskiya akwai taɓarɓarewar tarbiyya. Domin ilimi daban kuma tarbiyya daban. Shi yasa uwar Malik bin Anas tun yana ƙaramin yaro in ta shirya shi ta mai rawani sai ta ce ga majalis na Rabi'a, babban malami a Madina, je ka koyi halayen shi kafin ilimi.
Oh, tarbiyya ma ya zo kafin ilimi.
Eh, tarbiyya. To yanzu ana ilimi ne TikTok, ana ilimi ne WhatsApp, wani ta nan ne domin duk yaron da yake aka ce at-takraru yu'allimu al-himar, duk mai maimaita abu zai haddace. Dan ya haddace wasu ayoyi ko ya haddace Qur'ani ko ya haddace wasu hadisai, ya ji malamai na magana a nan, amma bai yi mu'ashara da malaman ba, bai zauna da malamai bai ɗauki halaye ya ga na malunta, ko bai tashi inda zai ga irin gidaje masalan, ai ko ba malami ba ne da gidaje akwai tarbiyya kamar yadda ka ba da misali. To duk ba su tashi da wannan ba. To shine in sun samu wannan ilimi ya buɗe majalis shikenan sai ya zagi wanda zai zaga. Babu
Wato ga karatu babu tarbiyya.
babu tarbiyya, rashin tarbiyya na ɗaya kenan. Na biyu kuma manhajin karatu ya canja.
Na'am.
Shi wannan da kake gani zai soki malam ko ya soki Sheikh Dahiru Bauchi ko wani abu ya zazzage su, to ba ma su ba. Duk wani in an ce Malik ya ce zai ce ai Malik mutane ne mu mutane. In ka ce kai ko sahabi ya ce abu zai ce a muna sai dai abin da annabi ya ce shi kenan kawai, in ba shi ba ba hujja ba. Akwai wanda zai ce kaga kenan duk bai ɗauki wani mutum da gashi ba.
To manhajin karatun ma kanshi akwai kuskure. Kuma shi yasa kullum nake nanatawa, malaman nan da ake hayaniya da su, ku dawo kan mazhab. Mazhab ai malamai ne, wato jerin malamai ne tun lokacin sahabbai har tabi'ai, tabi tabi'in, jeri da yawa fa har zuwa yanzu. School of law ne ake ganin shi, school of law. Ku tsaya fatawarku a school of law. Mu kuma wanda ya zo mana nan Malikiya ne, da Shafi'iya ne ko Hanabila ba komai. Kamar yadda muke magana su da Arabiya Hanabila ne, shi yasa kaga malaman su ba sa da rigima dan suna bin Hanabila. To mu nan kowa ya balle, kowa ya balle, ya zama shi kanshi shine mai tafsirin kanshi, shine mai mazhabin kanshi, shine mai komai nashi. Saboda haka sai kaga wannan rikici da fauda da kake gani, rashin natsuwa.
Ta za a gyara ne wannan?
Abinda za a gyara, hukuma. Dole so hukuma ta ce to wanda zai fatawa yi mutane fatawa da mazhabinsu. Sa tsaya sai kaga fatawa tun Lagos har Sokoto har Maiduguri fatawa ɗaya.
Iri ɗaya ne.
Eh. Domin bambance-bambance abubuwa ne yan kaɗan. Bambance-bambancen abubuwa ne yan kaɗan. Kamar yanzu hukuma masana, shin hukuma ta fito ta yi magana kan wanda ya ɗauki doka a hannun shi ko? Ta shi ne dokan. To duk wanda ya zo ya ce a ɗauki doka a hannu, hukuma ta ta hukunta shi, ta mai hukuba.
Ta hukunta Gobe wani ba zai yi ba.
Ina. Sannan kuma abin da ke sa ɗauki dokan hannu, ita kuma hukuma ta yi mishi doka, kamar dai zagin annabawa da zagin al'adar mutane, shi ma a hana. Ko addinin Musulunci ya hana ko da gumaka ne ka zaga, domin ka su zagi Allah. To da ya kamata a zo da doka wadda ta hana cin mutuncin duk ma malamai da salihai da annabawa da kuma Ubangiji ma, a hana wato blasphemy law a yi ta na musulmi da Kirista duka yi.
Wato a karamar kallon na kalla dai hukuma tana da rawar da za ta taka ƙwarai da gaske domin kawo daidaituwa.
Ai Ita ce, saboda haka in ta yi rauni shi na muke da shi anaki. Kowa ya fito ya abin da yake so, mai zagi ya zagi, mai kisa ya kisa, mai kaza ya kaza. Gashi nan.
Allah shi kyauta.
Allah ya kawo mana sauƙi. Amma ka yanke ƙauna, insha Allah ana ƙara ilimi, ana ƙara samun wanda suka dace su yi ɗauki ragamar mulki, to komai zai sati bi iznillah.
Allah ya
Ta mun gode, Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah.
Masu kallon mu, kun ji muka tattauna da babban malamin mu Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi a nan garin Kaduna, inda muka tattauna dangane da ainihin tambayoyi da muka yi mushi a matsayin mu na masu koyan aikin jarida, ba malamai ba. Saboda haka duk wanda ya kalli wannan shirin, mun yi ne a matsayin masu koyan aikin jarida, ba a matsayin malaman addinin Musulunci ba ko kuma wani abu daban. Muna fata kuma abin da muka tattauna Allah ya sa mu amfana da shi.
Amin.
A madadin Rukayya Mas'ud da Maryam Umar, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing din videos ɗinmu, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.